Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Salina. Littafin Khadija Candy wanda ni Sharif Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Alƙali ya kalli Sumayya ya ce, "Ko lauya mai ƙara na da tambayoyin da za ta yi wa Rahama?" "Ba ni da su, ya mai shari'a." Alƙali ya ce, "Rahama, za ki iya zuwa ki zauna." Bayan ta zauna, Barista Suleiman ya ce, "In kotu ta bani dama, ina son gabatar da shaidata ta uku." Kotu ta baka. Jakar da ke gabansa na ga ya buɗe, ya ciro ID card ya ɗaga sama ya ce, "Ya mai shari'a, na samu wannan ID card ɗin ne a gidan Abdallah ƙarƙashin kujerarsa da ke falo. ID card ɗin yana ɗauke da hoton wani matashi baƙi mai ɗan kauri da saje da kuma manya-manyan ido, kamar yadda Malam Ɗahiru da kuma Rahama suka faɗa. Sunan da yake jikin wannan ID card ɗin shine Hamisu Lasdon." Miƙa wa Mahuti ID card ɗin ya yi, shi kuma ya miƙa wa alƙali. "Ya mai shari'a, ina son kotu ta gane ba Abdallah ne ya aikata wannan kisan kan ba bisa ga bayanan Rahama da kuma Malam Ɗahiru. Sannan kuma ga ID card mun samu a gidan, sannan dukkan bayanai sun nuna DSP Jamil ya tarar da wanda ya aikata kisan nan. Ya mai shari'a, iyakacin shaidu da nake da su kenan." Yana kaiwa nan ya koma ya zauna. Bayan kamar minti 5 zuwa 7, alƙalin ya kalli Barista Sumayya ya ce, "Ko lauya mai ƙara na da ƙorafi ko shaidu da za ta gabatar?" "A'a, ba ni da su, ya mai shari'a." Rubuce-rubuce alƙalin ya shiga yi kamin ya ɗago kai ya ce, "Bisa ga dukkan hujjoji da kuma shaidu da lauyoyi suka gabatar, kotu ta ba da umarnin sakin Abdallah Shu'aibu Isa." Cikin cika idon Abdallah suka yi da hawaye, ya yi saurin lumshe idanu. Kuma kotu ta ba da umarnin tsare DSP Jamil da kuma umarnin kamo Hamisu Lasdon kafin zama na gaba, wadda za a yi ranar 5 ga watan da zai shigo. Sai da ya buga desk sannan ya tashi tsaye, kowa ya tashi ana cewa kotu. Alƙali na fita 'yan sanda suka kama DSP Jamil, aka sa mishi handcuff aka wuce da shi. Da sauri Abdallah ya nufi Momi da ke hawayen yi wa Allah godiya, ya kama hannayenta. "Momi, kukan nan ya isa haka, please, dama shi nake ta tunani, na san na sa ki cikin matsala, za ki ta zubar da hawaye a kaina. Dan Allah Momi, ki bar kukan nan ki kuma yafe min." Tashi kawai Momi ta yi ta rungume shi, bayan ya sake ta ya rungume Maryam da ita ma kukan take. "Daman na san gaskiya za ta bayyana, yaya." Daman ta bayan shi Ummul Khairi da Hannatu suka rungume shi. Sun daɗe a haka kamun ta sake su, ya juyo ya kalli Suleiman. "Ka fi ƙarfin amini a gare ni, kuma ka fi ƙarfin ɗan uwa a gare ni. Ina tunanin zuciya ɗaya aka yi mana, aka saka maka rabi, aka saka min rabi. Ban san kalmar da zan yi amfani da ita ba don na gode maka." Murmushi Suleiman ya yi ya ja shi suka rungume juna. "No need for that, Abdallah. What is important now you are free." Bayan sun sake juna ya yi wa Malam Ɗahiru godiya sosai sannan ya nufo Rahama. Suna haɗa ido ta yi saurin yin ƙasa da kanta ta sauke ajiyar zuciya. Murmushi Abdallah ya ce, "Na gode sosai Rahama, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah kuma ya taimake ki." Sai ta haɗiye yawu sannan ta ce amin, ta juya da sauri ta kalli Suleiman. "Dan Allah ka maida ni gida, kar Umma ta neme ni." Kamun Suleiman ya magana Abdallah ya ce, "Ai babu abin da muke jira, ai babu abin da muke jira, mu je kawai." Tare suka fito harabar kotun suka nufi parking space suna ƙoƙarin shiga mota. Suleiman ya kalli Abdallah ya ce, "Baka fa cewa Hafsa ka gode ba, kuma duk wahalar nan da muka yi tare muka yi da ita, ta ma fi ni shan wahala." Murmushi Abdallah ya matso kusa da Hafsa, "Na gode sosai Hafsa, Allah ya saka da alkhairi." "Haba yayana, ni fa ƙanwarka ce, bana buƙatar hakan, dan na yi wa yayana abu sai ya gode min."
Sai Suleiman ya kalli Abdullah suka yi murmushi, sannan kowa ya shiga mota suka kama hanyar gida. Ko da suka isa gida sun tarar da wasu maƙota da abokanan Momi, don tun a waya Momi ta sanar musu. Kowa sai barka yake yi musu, da dai ba ƙare kes ɗin aka yi gaba ɗaya ba. Abdallah sai phone calls yake samu daga 'yan uwa da abokanan arziki, wasu kuma har fiɗa suke kawo masa na murnarsu. Bayan kwana 2 Abdallah yana zaune falo shi da Ummul Khairi, Momi Hafsa ta shigo cike da tashin hankali tana haki. Tashi Ummul Khairi, tashi Ummul Khairi ta yi ta nufe ta. "Lafiya Hafsa, me ya faru?" Fashewa ta yi da kuka, "Na shiga uku Ummul Khairi, kashe ni za su yi, sun kashe Rahama yanzu akan hanyar ta dawowa daga Islamiyya aka tsinci gawarta. Ga ta can an yi asibiti da ita, ni ma kashe ni za su yi. Ummul Khairi, kashe ni za su yi." Da sauri Abdallah ya tashi tsaye, "What?" Ummul Khairi ta rungume ta, "Ba za su kashe ki ba Hafsa, ki bar kuka." Keys ɗin da ke gaban Momi ya ɗauka yana faɗin, "Wace asibiti aka kai ta?" Cikin kuka Hafsa ta ce, "Husaini Medical." Yana juyawa Momi ta riƙe masa riga, "Ban yadda ka je ba Abdallah." Fuskar mamaki yayi, "Haba Momi, ko dai baki ji me ta ce ba ne?" "Na ji, amma ban aminta ka je kai kaɗai ba, ka kira Suleiman ku je tare." "Dan Allah Momi ki bar ni na je kamun Suleiman ya iso, lokaci ya ƙure." "Ka tashi." Tashi Momi ta yi, "To ban lamunta ba, in har baka je da shi ba ban aminta ka je ba." Ganin ba shi da mafita ya sa shi ɗaukar waya ya kira Suleiman, shi ma ba ƙaramin kaɗuwa ya yi ba, cikin ƙanƙanin lokaci ya iso gidan, suka kama hanya haka ya riƙa gudu kamar zai tashi sama. Har suka isa asibitin Abdallah dafe yake da kanshi, suna isa suka nufi emergency, suna shiga Abdallah ya karo da wani abokin shi da fara'a ya tare shi. "Dr. Abdallah, lafiya na ganka a haka?" Sai da Abdallah ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Wallahi wata yarinya aka kawo, wai an yi ƙoƙarin kashe ta." "Subhanallahi, ‘yar uwarka ce? Na ganta an shiga ICU da ita, but ban sani ba ko ba ita ba ce, amma dai ka shiga za ka ga ‘yan uwanta." Da sauri Abdallah ya kunna kai cike da tashin hankali, Suleiman ya rufa masa baya, yana shiga ya tarar da Baban Rahama tsaye shi da wasu mata, dukkansu babu kwanciyar hankali a tare da su. Abdallah isa ya miƙa Baban Rahama hannu suka gaisa, Abdallah ya ɗan risina ya gaida wadda yake zaton mahaifiyar Rahama ce. Banza ta yi masa, sai wani zanzana take tana share hawaye. Suleiman ma ya miƙa mishi hannu sai ya gaisa, sun fi awa ɗaya a haka sannan likita ya fito, duk suka nufe shi har Abdallah suna tambayar lafiyarta. Murmushi likitan ya yi wa Abdallah ya ce, "Dr. Abdallah, I'm so surprised, ‘yar uwarka ce?" "No time for that, please faɗa min ya jikinta yake yanzu." "Dakta, ta mutu ko?" Mahaifiyar Rahama ya tambaya. "A'a, ku kwantar da hankalinku, tana da rai kuma abin ya zo mata da sauƙi." Abdallah ya sauke ajiyar zuciya ya nufi ɗakin da sauri suka rufa masa baya. "Wait, wait, kar ku shiga, tana da buƙatar hutu." Maman Rahama ta ce, "Amma dakta, ya shi ka bar shi ya shiga? Ba fa ɗan uwanta ba ne, mu ne iyayenta. Ya fi ni ƙwarewa a aiki, ya san yadda zai tafiyar da ita, ku bari an jima sai ku ganta." Ala dole suka haƙura suka zauna. Abdullah na shiga ya ja kujera ya zauna kusa da ita ya ƙura mata ido da ke cike da hawaye. Haka ya tsare ta bai fito ba sai da ya ji muryar Momi. Yana fitowa ta nufo shi, "Abdallah, ya jikin nata?" "Da sauƙi Momi, komai na tafiya daidai." Momi ta juyo gurin su Baban Rahama, "An kama waɗanda suka aikata mata haka?" "A'a, har yanzu ba ma da labarin komai, sai in ta farka za ta faɗa." Wani tunani ne ya zo ma Abdullah, da sauri ya nufi ɗakin dafta, tarar da shi yana rubuce-rubuce, kujera ya ja ya zauna, dafta ya miƙa mishi hannu. "Dafta, ina taya ka murna akan abin da ya faru." Dafta murmushi Abdallah ya yi, "Na gode, amma dafta, mai da me ke damun Rahama yanzu? Me ka tarar an yi mata?" "Ba mu samu komai ba gaskiya, in ban da sokar wuƙar da aka yi mata, babu wani abu bayan haka." "Babu wani abun bayan haka gaskiya?" Ajiyar zuciya sauke ya ce, "Alhamdulillah." Dafta ya kalle shi, "Lafiya?" "Lafiya ƙalau, babu komai." Nan dafta ya ɗan ja shi da fira kamun suka yi sallama ya fice. Police Momi ta sa aka kawo masu gadin Rahama, duk abin da ake da buƙata ita ke yi, sai kusan 11 na dare ta koma gida. Bayan ta yi ta yi da Abdallah ya ƙi ya bi ta. Sai 2:40 Rahama ta soma motsi, da sauri Abdallah ya riƙo hannunta, a hankali ta shiga buɗe ido, dishi-dishi ta fara gani, hakan ya sa ta maida su ta ƙulle.
Hannu ta kai za ta taɓa gefen cikinta, da sauri Abdallah ya riƙe. Fashewa ta yi da kuka a hankali. Abdallah ya shiga kiran sunanta. Rahama! Banza ta masa, sai da ya yi ta kiranta kamar ba za ta daina, kamar ba zai daina ba. Sannan ta amsa cikin kuka. Na'am, me kike yi wa kuka? Ciki na baka ga an fasa min ciki ba? A'a, ba a fasa miki ciki ba, an dai yanke ki kaɗan kuma likita ya ɗinke. Ba ta sake cewa komai ba in ban da hawaye da take. Haka ya ciro hankicin ya goge mata hawaye. Za ki ci wani abu? A'a, ba na jin yunwa. Murmushi kawai ya ɗauko lemon orange ya yanka ya matse mata a cup ya ɗora daidai bakinta. Buɗe bakin ki sha ruwan lemu. A'a, ba na sha. Ba shiri ta shiga sha, jin yana kwararo mata shi sai da ta shanye sannan ya dire kofin yana murmushi. Good girl, yanzu buɗe idonki. A hankali ta shiga buɗe idon. Ta daɗe tana kallon silin kamun ta sauke idonta a kan shi. Wani murmushi yake sakar mata da ya ƙara ma fuskarsa kyau. Hakan ya sa ta yi saurin ɗauke kai. Ina umma na? Ummanki tana waje, ina son ganinta. Au, na manta tana bacci, kin san ƙarfe 3 har da wani abu fa. Yunƙurawa ta yi za ta tashi, da sauri Abdallah ya mayar da ita. Ina za ki? Buge mishi hannu ta yi, sake ni, ni gurin mamana zan je. Haba Rahama, ba ki ga an yi miki tiyata ba, za ki ce za ki tashi? Fashewa ta yi da kuka, na shiga uku cikina, wayyo na shiga uku. Dafe kai Abdallah ya yi, oh, ai ni ne na shiga uku ni da na faɗa miki. Haka suka yi ta rigima. Da ƙyar Abdallah ya ga safiya ta waye ya kira mata mamanta. Wuraren 12 'yan sanda suka zo bincike. Bincike suka shiga yi mata tambayoyi, ya aka yi abin ya faru? Ta ce ni dai na taso daga Islamiyya sai na ga wani mutum yana bi na har ya zo kusa da ni ya cika min wuƙar. Na yi kuwwa na faɗi, ban sake sanin inda nake ba sai yanzu. Abdallah ya ce sai dai jiya ko? Ƙasa-ƙasa ta watsa mishi harara a ran tana ina ruwanka ɗan shishshigi kawai. A fili kuma ta ce sai jiya. Murmushi Abdallah ya yi shi da dabta da ke kula da ita. Kin san wane ne ya yi miki haka? A'a, ni ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. In kika gansa za ki iya gane shi? Eh, zan iya. Ya kamannin shi yake? Baƙi ne mai ɗan kauri da jajayen idanu. Nan suka tashi. Mun gode. Za mu yi bincike in sha Allahu, ki koma ki kwanta kuma ki kwantar da hankalinki. Kai kawai ta ɗaga musu suka fice. Abdallah ya rufa musu baya shi da dabta ya ɗan daɗe sannan ya dawo ɗakin. Tana ganin shi ta wani haɗe rai, murmushi kawai ya yi nufi kujera ya zauna. Za ki ci abinci? Ɗauke kai ta yi, a'a ni ka fita. Na je ina? Ni dai ka fita, ba zan je ko ina ba. Fashewa ta yi da kuka, na shiga uku, wayyo umma na. Da sauri ya ƙaraso kusa da ita, lafiya me ya faru? To ka fita don Allah. To da sauri ya juya ya fice yana murmushi. Haka Abdallah ya yi ta jinyar Rahama, kullum sai sun yi rigima. Kwananta 4 a asibiti, Abdallah ya sa dabta ya mata transfer zuwa asibitin da yake aiki, ya ci gaba da kula da ita. Duk wata ɗawainiya da ake Momi ce take yi, tun mahaifiyar Rahama na jin haushinta ita da Abdallah. Gani suke su ne silar komai, daga baya ta daina ganin yadda suke hidima da ita da ‘yarta suka dawo kamar ‘yan uwa. A hankali Abdallah ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, Assalamu alaikum. Amsa mishi ta yi ba tare da ta kalle shi ba. Wa alaikumus salam. Da murmushi ya ƙaraso kusa da ita, kin ci abinci queen? Kai ta ɗaga mishi. Ɗazu nurse ta duba ki? Nan ma kai ta ɗaga mishi. Dariya ya yi, wai yau kurma kika tashi ne? Ƙasa ta ƙara yi da kanta. Ki mun magana mana queen. Banza ta masa, murmushi kawai yayi ya buɗe durowa ya ɗauko allura. Da sauri ta kalle shi, eh eh, me ka ce ma? Me kake son na ce? Ƙyalƙyalewa yayi da dariya zai yi magana Suleiman ya shigo shi da Hafsa. Nan da nan Rahama ta ware baki. Sannu da zuwa Anty Hafsa, yanzu kuka zo? Rungume ta yi, ye Rahama, kin ji sauƙi, kin ga yadda kika yi ƙiba kamar ba mai ciwo ba. Rufe fuska ta yi, kai Anty Hafsa. Suleiman ya yi dariya ce, ai dole ta yi ƙiba, abokina ke kula da ita fa. Kin ga kwanciyar hankali ga kuma bai ƙarasa ba ya rufe bakin shi ganin Rahama na shigewa cikin jikin Hafsa duk suka kwashe da dariya. Abdallah ya ce, kamar yadda ka mai da Hafsa ko? Kallon junansu suka yi suka fashe da dariya, sun ɗan daɗe suna fira sannan suka fice.
Sai da ana shauran kwana 3 a koma kotu Abdallah ya sallame ta bayan sun yi yarjejeniya da maman su Rahama akan Rahama za ta ci gaba da zama gidansu har sa'an da za a yanke hukunci don tsaron lafiyarta. Dawowar ta gidan ne ta fara ganin gata a wajen Momi da su Hannatu da Maryam da Ummul Khairi. Abdallah ma ba a magana don kullum gida yana kula da ita, haka yake ganin ta kamar Salina. Duk in ya tuna ta ran shi ɓaci yake. Ranar da za a koma kotu tun da wuri suka shirya, har Rahama mota ɗaya ta shiga ita da Maryam da Hannatu, Abdallah kuma ya shiga da Ummul Khairi da Momi. Ko da suka isa suka tarar da Hafsat da Suleiman har ma da mahaifan Rahama cikin kotu. Bayan Suleiman ya tare su sun gaisa suka samu guri suka zauna. Ba daɗe ba alƙalin ya shigo shi da muƙarrabansa, kowa ya tashi tsaye don girmamawa. Bayan ya zauna aka zauna, sai da ya yi 'yan mintuna da zama sannan ya ce, kotu na son ganin Abdallah da DSP Jamil da kuma Lasdam a gabanta. Da sauri Abdallah ya tashi ya nufi gurin da aka saba tsayar da shi ya tsaya. Wasu 'yan sanda ne suka shigo da su Lasdam sanye da handcuff da DSP Jamil suka tsayar da su gurin da aka tanadar wa masu laifi. Alƙalin ya ce kotu na sauraron lauyoyi. Tashi barista Suleiman ya yana gyaran riga ya ce, ya mai shari'a, idan kotu ta bani dama ina son gabatar da shaida ta ta farko. Kotu ta baka dama. Juyawa Suleiman ya yana kallon wani dattijo ya ce, Malam Sani, za ka iya tsayuwa gaban kotu? Tasowa dattijon ya tsaya gaban kotu. Suleiman ya kalle shi ya ce, ko za ka faɗa wa kotu waye kai da kuma aikinka da shekarunka? Sunana Malam Sani, sana'ata ita ce sayar da tumatir, shekaruna 64 a duniya. Shin menene alaƙarka da Lasdon? Ba ni da alaƙar komai da shi in ban da maƙwabtaka. Shin ko za ka faɗa wa kotu abin da ka sani a kan Lasdon? Eh, Lasdon mutum ne mai alkhairi, duk da yake ba shi da sakin fuska kuma baya ɗaukar raini, abu kaɗan zai iya cewa zai illata ka. Shin ka taɓa ganin abin da baka yarda da shi ba a gurin Lasdon ko kuma jin wani abu? Eh to gaskiya yana yawan neman matan banza, wani lokacin ma su da kansu suke zuwa ko shi ya zo tare da su. Amma abin da bana gasuwa da shi shine yakan kawo mata wasu na kuka wasu na neman taimako ya shiga da su gidan, kuma nakan ji ana cewa daman ya saba yi wa mata hakan, kuma har kisan kai yana yi. Shine kawai abin da na sani. Suleiman ya kalli alƙali ya ce, iyakacin tambayoyin da zan yi masa kenan ya mai shari'a. Alƙalin ya kalli barista Suleiman, kai barista Sumayya ya ce, lauya na tambayoyin da za ki yi wa Malam Sani? Tashi ta yi tsaye ta ce, eh ya mai shari'a. Ta kalli Malam Sani, shin da kaga abubuwan da baka yarda da su ba me yasa baka faɗa wa hukuma ba? Saboda ina tsoron ya cutar da ni ko iyalina. Komai komawa ta yi ta zauna. Na gode ya mai shari'a. Alƙali ya kalli Malam Sani ya ce, za ka iya zuwa ka zauna. Suleiman ya ce, in kotu ta bani dama ina son gabatar da shaida ta ta biyu. Kotu ta baka dama. Suleiman ya kalli ya ce, a shigo wa Ɗayyabu. Nan take wasu 'yan sanda suka shigo da wani matashi da ganin shi ɗan shaye-shaye ne, sai wani rabon ido yake, aka tsayar da shi gaban kotu. Matsowa Suleiman ya yi kusa da shi ya kalli alƙali ya ce, ya mai shari'a, wannan sunansa Ɗayyabu, yaron Lasdam ne kuma ya san komai akan kisan Salina har ma da sukar wuƙar da aka yi wa Rahama. Alƙalin ya kalle shi, ka ji abin da ake zargin ka, shin haka ne? Fashewa ya da kuka jikin shi na rawa ya ce, haka ne ya mai, haka ne yallaɓai, amma wallahi ni ban kashe ta ba, ogana ne ya kashe ta, ni ko taɓa jikinta ban yi ba. Shin za ka yi wa kotu bayanin yadda abin ya faru? Eh wallahi zan yi, kafin magariba ne abin ya faru. Ni dai ina zaune bakin gate ɗin mai gidana ya fito ya ce na janyo mota za mu je wani guri. Ban yi masa musu ba na ja muka biyo ta unguwar da zummar za mu je wata unguwar. Har za mu fice sai kawai ya ce mun na tsaya. Ina tsayawa sai ya fita ya leƙa wata kwana ya dawo ya ce mun na bi hanyar, ya ga yarinyar da yake nema. Sai muka bi ta, tana ganin mota na binta ta shiga gudu ta koma bayan wani gida ta laɓe. Nan ya fita da ƙafa ya bi, tana ganin shi ta yi kuwwa ta cigaba da gudu. Mu kuma muna binta a mota, sai wasu daga cikin abokansa suka bi ta suka fita suka riƙa tafiya tare da shi a ƙasa har ta shiga gidan suka bi ta, ni ma na bi ta. Tana ƙoƙarin rufe ƙofar falo ya tura da ƙarfi ya shiga ya aikata mata fyaɗe shi da abokanansa. Bayan ya ƙare ne ya kashe ta. A'a.
Sai da 'yan sanda suka zo lokacin tana da rai, sai ɗan sandan ya gan shi ya ce masa me ya aikata haka, ya ce masa ya gudu don turo shi aka yi ya kama shi. Lokacin duk da tana da rai har tana faɗin a taimaka mata a kai ta asibiti. Sai ɗan sandan ya ce aiko duk ta tashi yana cikin matsala tunda ta ji abin da ya ce kuma ta san wayanta, kuma ta san wayanta, kuma ta san waɗanda suka aikata mata haka. Har yana tambaya menene mafita, sai Lasdon da abokanansa suka ce mafita kawai a kashe ta. Yana yunƙurin hana shi ne Lasdon ya murɗe mata wuya ta mutu. Amma wallahi ba ni na kashe ta ba. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Salina, littafin Khadija Candy wanda kuke saurara daga bakin Nishi Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da za muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bakku lafiya cikin ƙoshin lafiya.